Mata a babin al'ada mata kala uku ne. Akwai mubtada'a, yarinyar da a rayuwarta bata taɓa ganin jini ba, bata taɓa yin al'ada ba. Da haka idan ta ga jini, idan dai har an san a lokacin da in ta ga jini zai iya yiwuwa irinta ta ɗauki ciki, to wannan jinin da ta gani jinin al'ada ne. In dai a yanayin girmanta da shekarunta da yanayin ɗabi'ar jikinta zai iya yiwuwa irin wannan ta ɗauki ciki, to jinin da za a gani a jikinta na al'ada ne. Ita kuma wannan yarinyar, malamai suka ce da baƙin jini da jan jini da ruwan furanto na jini da ruwan kabewa light yellow, duk tsakanin guda huɗu nan in ta gani to al'ada ne ita. Mu gane wannan. Mace ce yarinya ƙarama shekarar ta 9 ko 10 ko 11, bata taɓa ganin al'ada ba a rayuwarta, kawai yau sai ta ga ruwan furanto ya zubo mata. Kaga wannan ruwan furanton idan mace da ta saba al'ada ne, ai ba zama al'ada ba ko? To amma ita a wajen da saboda yau ta fara, wannan ruwan furanton al'ada ne. Sai ta ga ruwan kabewa kenan light yellow, abu light yellow ya zubo mata sirki. Ita a wajenta da yau ta fara al'ada ne. Sai ta ga jini ja ya zuba, al'ada ne. Sai ta ga jini baƙi ya zuba, to al'ada ne. Mun gane? Wani ce yarinya ta farko wadda ba taɓa gani ba a rayuwarta, ba taɓa yi ba, yau ta fara. Ita wannan yarinyar daga ran da ta fara sai jinin bai ɗauke mata ba. Shine maganar malam da muka yi a baya, yake cewa mubtada, yarinyar da ta fara jini yau ba ta taɓa yi ba, ba za ta san kwana ne al'adarta ba. Za ta ga dai yau jinin akwai, gobe ma akwai, jibi ma yana nan. To malam ya ce za ta dinga tafiya har ta kai kwana 15. Daga ta kai kwana 15 shine ƙololuwan kwanakinta na jini. Kar ta wuce daga ran ta waye gari na 16 bai ɗauke ba, za ta yi wanka.